Assalamu alaikum warahmatullahi. Abubuwa guda uku da ya kamata ce kai avoiding, ko kuma in ce ka riƙe, domin me ka riƙa samun kuɗi a harkan forex trading. So abu na farko shine ka tabbatar cewa duk trade da zaka shiga ka sa stop loss. Mafiyan mutane za ga suna trading ba stop loss. In ka ga mutum na trading ba stop loss, ka duba equity nashi, za ga ba ƙaramin kuɗi ke cikin equity nashi ba. So kai da kake da, let's say, maybe $1000, $2000, $500, $100, $50, $10, kuma zaka ce zaka yi trading ba stop loss, so kana so ka yi blowing account naka ne. So da market ɗin zai iya wuce da kake tsammani, kaga kawai pew, yayi wiping naka. So ka zo kuma kana complain cewa ka yi blowing account naka. So abu na farko kenan. Abu na biyu shine idan har baka da knowledge na sentimental analysis da kuma irin fundamental analysis, maganar gaskiya kai avoiding news. Idan har ka ga cewa eh, lalle sai ka yi trading news, high impact news nake magana, kamar irin su NFP, CPI da makamancin haka, idan har dole dole kai kana gani sai ka yi trading nasu, to ka tabbatar kana da special account wanda za ka riƙa sa kuɗi domin ka yi trading news, wanda ko ka yi losing kuɗin ma ba za ka ji komai ba. Amma in main account naka za ka riƙa trading news da shi, kai ma ka san cewa kana playing risk ne, ko kuma ce kana gambling. So news, ba wai na ce ka koyi trading news ba, but ka samu special account wanda za ka riƙa trading news da shi, ba wai main account naka ba. So da news, maganan gaskiya, nobody can tell. Komai analysis za ka yi akan news, kawai kana da yi ne. So da me idan kai wasa pew, za ga kawai ya fitar da kai market. Kila ma analysis naka is correct, amma zai je spiking kamin ya fitar da kai daga market din ya je direction naka. So a taƙaice kenan. Abu na uku shine ka riƙa trading at the right time. Me nake nufi? Ka samu session wanda za ka riƙa trading. Kamar na yi video kwanakin baya, na ga muku cewa ni ina trading Asia session, na trading US session. So kar ka riƙa mixing, ka ce kai lalle sai ka yi trading duka session ne. So ka samu session ko ɗaya ko biyu wanda ka san cewa eh, market din ba wai za ka yi zama stuck bane a consolidation. Kamar ni yanda na ga muku a gold, ba za ka taɓa zama stuck a consolidation a Asian session ba. Za ga mutane da yawa suna ce muku haka kai trading Asia session. Ka jarraba ka gani Asian session, Nigerian time, misali ka ce daga 2:30 haka zuwa 3, ka yi trying trading a lokacin nan, za ga ba za ka yi zama stuck ba. Za ga market ya yi moving inda kake tsammanin kai analysis da yanda ya kamata. So ka samu session guda ɗaya ko biyu wanda za ka riƙa trading. So in ba wai ka abubuwa guda uku nan ba, maganar gaskiya zai wahala ce ka zama profitable trader. So assalamu alaikum. Ka tabbatar ka mana liking, ka yi sharing, kuma ka yi commenting.